Me kake so?
Wasan Hausa.
Wanne?
Madubin duba.
Virus?
Z.
A cikin wa'annan fina-finan wanne ka fi so?
Mutanen nan jahilai ne da shi ma kuma da zai kai ƙarar mu jahili.
Kwanakin baya kin kai ƙaran jarumi Adam A. Zango kotu, ya yi miki ciki. Menene gaskiyan wannan magana?
Mujallar Gani da Ido kashi na uku.
Gargaɗi namijin sama ga zakin fama. Tsoron Allah mai tama ba na mutane ba. Ga Sardauna.
Turƙashi, kun riga kun kalli Gani da Ido kashi na ɗaya da na biyu, kun ƙayatu matuƙa. To yanzu albishirinku, mujallar Gani da Ido kashi na uku ta sake fitowa, inda za ku kalli aktoci maza da mata, masu shirya fina-finai, furodusoshi, daraktoci da sauran masu ruwa da tsaki cikin harkan fina-finan Hausa su yi muku ƙarin bayani kan abin da ya shige muku duhu.
Wane jarumi kika fi so a haɗa ki da shi a fim?
Adam Zango.
Kai fa malami ne, bai kamata ka riga irin wannan furcin ba. Ya kake magana kamar na jahilai?
Jakar ubanka. Na ce maka jakar ubanka.
Mujallar Gani da Ido kashi na uku.
Daga ninki sai na kamu, gashi kin zamo
jinin jikina, lokaci guda na kamu.
Cikin fina-finan Hausa da abin da ya shafi ƙashin kansu, Gani da Ido, shirin kamfanin Films Hausa.
Wani jarumi ko jaruma kika fi so a haɗa fim?
Lawan Ahmad.
Me yasa kike son yin acting da Lawan Ahmad?
Mujallar Gani da Ido kashi na uku.
Menene gaskiyan maganan aure da ke tsakaninki da Adam A. Zango?
Hello, Maryam, an gaja ka. Hello, Aisha, an gaja ka.
A cikin jarumi Ali Nuhu da jarumi Adam A. Zango, wane ne tafi jin daɗin mu'amala da shi?
Mujallar Gani da Ido kashi na uku.
Bayan an ce duk abin da ka gani mara kyau, fa yughayyirhu bi yadihi. In lam yastati fa bi lisanihi, in lam yastati fa bi qalbi.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce na ɗidai an yi sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'anin su, mu da mu ce Kano ɗan.
Gani da Ido kashi na uku, mujallar kundin nishaɗi na 'yan fina-finan Hausa na kallo da ido ya fito kasuwa. Ku nemi naku, ku sha kallo.
Da ba a san asalin balbela ba sai a ce daga Madina take.
Ai ka sani ka ji dan makaryaciya.
Kai ne Malam Zailani mai inkiya guda biyu. Kowa ya ja da kai zai ci ƙasa. Kanin Malam Zalimu mai yan uwa guda biyu. Daushe da Zumbuli.
Yau ɗin nan za ku san ko ni wane ne.
Hawar ce kake kai jaya da yana ina tabbatar maka ƙarshen
Zalimu sabon yanka, al'umma garin ɗan Tanko dai suna ganin tasko. Malam Zalimu ya yi watan gaririya da wadisa a cikin shirin da ya gabata.
Inda Allah ya kawo shi Malam Zalimu ya yanke jiki ya faɗi ya mutu, to kaga ai wannan kujerar dama ai ni ya dace in zo in karɓe ta.
A same shi ai mishi magana, don idan ba haka ba akwai matsala babba, don ko zai kawo rabuwar kawuna a cikin wannan garin.
Billahi allazi rabuwar kawuwa yanzu kan ki takarda.
Shugaban barkwanci magajin Alhaji wato Sule Yahaya Bosho, tare da shi ne aka taka rawa a cikin wannan sabon shiri mai taken Zalimu sabon yanka.
Malam Haji, ashe har an gama naɗa sunan ko? Ƙwarai an raɗa. Kana son ka jawo asarar jaririn da aka ƙwace.
Ina ruwan wannan jaririn da wannan maganar za a kashe min yaro.
Idan daga Masar ubanka yake zan nuna ma kai ƙaramin arne ne. Kai rago, mike. Kai rago, kwanta.
Zalimu sabon yanka daga kamfanin Jaga World ya zama wajibi a amfani da basira domin wayar da kan al'umma akan amfanin neman ilimi. Zalimu sabon yanka.
Wai shin ba Malam Zalim ya ce bayan rasuwarsa akwai wata fitina da za ta auka ma garin nan ba?
Fatiha amin.
Shiryawar Abdulaziz Dan Small, ba da umarnin Kamal S. Alƙali.
Ladidi kenan, ai ni kina bani mamaki. Ana nuna miki annabi kina rinsa ido.
Ba a dai nuna min annabin ba. A nuna min annabin a ga zai rufe ido na sai dai na gwaggwalo su wallahi.
Babban mu fa bakule ne. Ki kwaso karnuka ya zo nan gurin a tunanin ki za a sarautar?
Zalimu sabon yanka.
Ban da amfani wa kaina, balantana wani.
Duk mutumin da ya kasance na aikata wani mummunan al'amari a duniya, to ba zai bar duniya ba sai Allah ya mashi hukunci tun daga duniya kafin ya je kiyama.
Da Ubangiji ya yi gaskiya. Ya ce in ka aikata abin alkhairi ko na sharri tun daga nan duniya za ka fara gani.
Makira.
Me zai sa ki rinka gina tunaninki akan abin da bai faru ba?
Ina mai tabbatar miki kafin ta bar duniya sai ta ga abin da ya fi wannan.
Ba zan sake aikata irin wannan abin ba, wallahi. Na san ban cancanta ka yafe min ba, amma ina son ka dubi Allah, ka dubi Annabi, ka furta kalmar yafiya a gare ni.
Har abada bana tunanin wata kalma ta kirki za ta iya fitowa daga bakina akan ki ba.
Kai wani irin mutum ne wanda an ce ma ba a son ka baka ji?
Ke? Babu hali talaka ya arziki a yana magana sai a ce shikenan ya zautu.
Cikin dare ɗaya yarinya.
Wani daren daidai yake da dare dubu a wajen Ubangiji.
Dare ɗaya ne Allah ya bashi wannan darajar. Kuma a cikin watan azumi ake samun sa. Yanzu kuma a tsammani na a watan Rajab muke.
Kin san ni a tsari na bana ruwa sai dai an mun ruwa. Yanzu kyakkyawar mace kamar ki.
Ai wannan tsohon kalma ce a gare ni in dai wajen yabon halitta ta ce.
Na tabbata da Umma ta ga wannan rana, wannan abin kaɗai zai iya kashe ta ba tare da komai ba.
Me ya same ta? Me ya samu Umma?
Ba ni da wani buri a rayuwana da ya wuce in ganta a cikin mummunan yanayi. Na so a ce ban sake ganin Muhibba ba sai ranar gobe kiyama.
Makira. Zaɓi na kalmar da zuciya take so, sake-sake da kawa zuci take yi. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare, ita soyayya ra'ayin zuci a yau aure. Zaɓi na da wani ba zai zama daidai ba, abin da na so wani ba zai iya kalla ba. Zaɓi na sufa ce mai hana a yi ƙwace, sanadi shi fasila ce a yi ko da marece. Zaɓi
Me yasa kake dukanta? Matarka ce fa.
Wannan matar ku ƙyale ne idan muka sa abin da ke muku. Da kun bani da ita kawai mun koya mata hankali.
Me ya zafi haka?
Wannan abin da ta yi min?
Kinga, jiki gida da ita.
A ka fita min da ita da gidan nan. Ku bar min ita gidan nan. Idan kika sai idan kika sai gidan nan, to wallahi sai dai in kin fita kenan. Amma in kika ƙara dawowa gidan nan,
Ka ji.
Ni in ce ka tafi gidan har ta fitar gidan nan?
Me yasa kake zaluntar matarka? Kabir,
Kaga baka san abin da kai ba. Kamata idan muna abu da ni da iyali na ku ban mu kawai ne abun mu. Ba ruwanku.
Amma ai maƙwabtaka ba ta ce haka ba. Kai haƙuri dan Allah.
Shikenan. Ba dai ta fita ba. Sai dai ta ci gaba da zama a gidanku. Amma muddin ta zama cikin gidan nan, wallahi sai ta ga abin da ya fi wannan.
A'a, bai kai ga haka ba.
Ai kun siya mata kuwa, kun biya kuɗi.
Ki haƙuri Maryam.
Ba ni ya kamata ki ba haƙuri ba. Ba shi ya min laifi ba, ni na masa laifi. Ina son mijina. Don Allah ki taya ni roƙon mijinki. Ya roƙi mijina ya ba shi haƙuri.
Maryam, dukan ki fa yake yi, kullum sai ya dake ki. Ya kamata ki ba hakkinki.
Assalamu alaikum. Maryam, ki koma ɗakin ki.
Ya za ka ce ta tashi ta koma?
Maryam, ki koma ɗakin miji.
Maryam, kar ki koma cikin gidan mijinki, dukan ki zai sake yi, kar ki koma.
Zan koma gidan mijina. Ba ni da wani wajen da yi.
Maryam, kar ki tafi.
Sake-sake da kawa zuci take yi.
Ki ƙyale sai ta tafi. Babu wani abu da za mu iya mata sai dai addu'a. Allah shiga tsakanin nagari da mugu kawai abin da za mu ci kenan. Ki daina kuka.
Dace ashe wani gaibu ne, wani in akwai to ashe wani babu ne. Rayuwa idan ta yi tsauri babu mafita cikin sauri, zuciya abin da
Kar ki sake ki ƙara sunan gurin. Domin idan kika ƙara su wallahi sai kin dandana kuɗa ki dan sai na jijji miki ciwo. Na san ba su taɓa yin aure ki ba.
Ni kuma gashi ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son ka ba.
To ya zani dole mu haƙura dan dai mu zauna lafiya.
Ba zan iya rayuwa babu kai a cikin ta ba.
Shigon kai ki gida.
Zuciya kenan. Burina samun muradina. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare. Zaɓi na kalmar da zuciya take so, sake-sake da kawa zuci take yi.
Kabir, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min laifukan da ba zan iya rayuwa babu kai ba. Zan iya jure kowane irin wahala na rayuwa amma ban da rabuwa da kai. Ka yi haƙuri.
A'a, ba kya buƙatar zama da ni. Saboda tun da nake a rayuwata ba a taɓa min irin wulaƙancin da kike min yau ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Kaga na dawo ne saboda ɗanmu. Na dawo ne don cece shi.
Zuciya ashe.
A yalla bai. Allura ya kamata a yi mata, zai faru a daidai lokacin da muke buƙata.
Ko? Abin da zai faru yanzu, bari in shiga in kira ta sai kai mata bayani ko? Likita ya zo, za a yi aikin nan a gida a sauƙaƙe. Ki fito mu je mu same shi.
Dama da gaske kake magana cikin nan kamar yadda aka yi na farko?
Da gaske nake ma.
Kabir, me yasa baka son haɗa zuri'a da ni? Ni na ɗauka a irin son da kake mun zaka fi kowa tarairaya ta idan ina ɗauke da cikinka, amma sai gashi ba haka ba, why? Gaskiya ni fa na fara gajiya, yunwa nake ji. Ai a kawo min abincin nan baka ba zan yi zuciya ce ba zan ci ba.
Ya haƙuri, ga nan zuwa. Yawwa. Na kammala. Bismillah.
Kai. Ya ban ji kamshi na ɗaukar hanci na ba ne. Anya abincin nan zai ciwu?
Sai an jarraba ne za a tabbatar. Ya kamata a ɗan yi min adalci ko kuwa? Ya kika ji ɗan daɗi ko?
Kai, wannan wani irin abinci ne haka? Gaskiya abincin nan bai ba, wani irin lalacewa ne wannan.
To kin gani, idan dai akwai matsala, ina ganin sai dai gishiri ko magi, domin dama su ne suke wahalar da ni a girki.
Kai. Ba shi ba ne, kai ne. Abincin nan yayi daɗi. Yayi daɗi sosai, ban taɓa cin abinci mai daɗi daɗi a gidan nan ba sai yau. Abin kunya, miji ya fi mata iya girki. Ni ban ga amfani yar aikin da kake so ka kawo gidan nan ba.
Kin gani, tana da amfani. Ba na so idan bana nan ki riƙa shan wahala. Ko ki girki ko ki shara ko wanke-wanke ko wani abu. Duk ba na buƙata. Abin nisa zan kawo ta kenan. Amma a hankali ke ma ki gane amfaninta.
To, shi kenan.
Shi ne iya girki.
Ewa.
Za ki samu farin ciki a rayuwarki. Zan tabbatar na baki farin cikin da ba wata ƴa mace da taɓa samu. Saboda haka abin da nake so da ke shine ki kwanta da hankalinki.
Ki daina tunanin gida, ki manta da magana gida.
Ina yawan mafarki da su. Ina ganin kamar ba mu kyauta ba abin da muka musu. Mun tsananta da yawa.
Da a ce ba mu kyauta ba, da kotu ba ta ba mu gaskiya ba. Amma saboda tsabar gaskiyar mu, ga mu yau a matsayin mata da miji.
Ina so mu je mu ba su haƙuri su yafe mana abin da muka yi. Na samu duk farin cikin da nake buƙata. Burina ya cika. Amma saboda rashin zaman lafiyar da muke yi da su ya sa ba na jin daɗin zama.
Gaskiya idan ma za a yi haka ba yanzu za a yi ba. Sai dai zuwa wani lokaci.
Shikenan. Zan bari har lokacin da na haihu sai mu je, na san ba abin da Umma take so kamar ta gaji kanta.
Ko da mareci.
Ya sunanki?
Eh, suna na Aisha, amma ana ce min Jummai.
To Aisha. Kin san aikinki a gidan nan?
Na sani kuwa.
Kin sani?
Eh, ai Hajiya, duk abin da kika ce na yi a gidan nan zan yi, kuma duk abin da kika umarce ni ai zan yi. Hajiya, ko akwai wani aiki da za a fara yanzu?
Babu. Lallai za mu shirya da ke.
Hajiya, godiya nake.
An kawo miki raki ne?
Ga ta nan.
Hajiya Zuwaira, lafiya? Ba da aljanu gare ta ba dai ko?
Kake da mu ba komai.
A'a.
Kin gani? Abin da nake so da ke shi ki kwanta da hankali. Ba na so ki dinga maimaita magana da ta riƙa kawo matsala tsakanin da ke. Ya kamata ki manta da komai.
Na kasa gane inda maganar ka ta dosa. Ina ƙoƙarin bin umarninka, amma a karo na farko zuciyata ta ƙi amincewa da wannan. Don Allah me yasa kai haka?
Kin ga, ni fa daban nake da sauran mutane, tsari na kuma daban yake. Dole kuma ki karɓe ni a yadda nake.
Mun kashe ɗanmu Kabir, mun kashe ɗan halak. Kai baka jin komai ne a ranka? Babu Allah ne a zuciyarka?
Kin ga, duk abin da na aikata, na aikata ne saboda jin daɗin ki da jin daɗi na. Na aikata ne saboda farin cikin mu, ba don wani abu ba.
Kuskure na ɗaya da na biye maka. Na toshe kunnuwana, na rufe idanuna. Saboda na zata kai na Allah ne. Don Allah kai haƙuri. Ka canza halin nan naka. Ka cece ni. Da wannan ɗabi'ar ba ta da kyau.
Tabdija. Amma gaskiya kin takaice ni. Tun da nake ba a taɓa gasa min bakar magana kamar wannan ba. Me ke nufi da faɗan haka? In ni okay, kin ɗauka ni na Allah ne, wato ni na shedan ne kenan. Ko? Shikenan. Idan kina maimaita irin wannan magana, gaskiya gaskiya zaki ga da kin yi kuskure. Don wallahi zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Ashe ba ƙaunata kake yi ba, sha'awata kawai kake yi. Na rabu da kowa saboda kai, na karɓe ka hannu bibbiyu. Ashe ni haukana nake yi, zaɓen tumin dare na yi.
Kin ga. Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Tunda na ce ina so a zubar da cikin nan, ya kamata a zubar da cikin nan. Wai shin cikin nan ma na waye? Ba nawa ba ne wai? Ku ji kika wa kanki. Saboda haka dole ne ki ƙyale ni in yi abin da na ga dama da shi.
Rayuwata ba a hannunka take ba, kuma na gaji da irin wannan munanan halayen naka.
Kinga. Abin da nake so da ke shi ne ki tashi da ni da ke mu fita yanzu mu tafi falo mu je mu samu likitan nan. Ki tashi na ce! Mu je! Mu je. Ga ta nan likita, bismillah. Yi aikinka.
Yawwa. Ɗan tsaya yi miki allurar ko?
Gaskiya ba za a zubar min da ciki, na gaji da wannan halin.
Kin sai da allura yake. Ya kamata ki tsaya ba tare da an ji miki ciwo ba. Ai miki allurar nan.
Ka gane likita?
Na'am.
Da dakata. Ko ke da miki alluran nan ko kuma jikinki ya gaya miki.
Zan iya jure koma mene ne za ka min akan cikin nan. Kuma an yi na farko an yi na ƙarshe kenan. Me kuma ya rage min? Mutunci na ya riga ya gama zuba a idanunka tunda kana kyamatar haɗa zuri'a da ni. Ba za a cire min ciki.
Ni mahaifinki ne, tun kafin na haife ki nake tattalin ki. Lokacin da zan yi aure, na tsaya na sama miki uwa ta gari. Na sa miki mafificin suna. Na sa ki a makaranta kika yi ilimi. Na yi ƙoƙari na guje duk wani aiki da zai ja a zage ki. Muka baki duk wani abu da kike buƙata a rayuwarki, rayuwarki ta cika. Biki taɓa zuwa da wani abu ba mu karɓe shi ba. Dukkanin wani zaɓin ki namu ne, muna alfahari da ke a matsayin ki na ɗiyar mu. A karan farko kin zo da wani al'amari wanda ranmu bai kwanta da shi ba. Amma ni da ummarki mun tsaya mun duba wannan al'amarin. Don haka wannan yaron bai dace da ke ba.
Abba, ni ba ina muku musu ba ne. Sai dai kawai mutanen da ka tambaya ba su ya kamata ka tambaya ba. Kuma watakil wani kabirin suka gaya maka ba wanda na sani ba.
Malam ɗin ke gaya maka Mero? Akan ɗa namiji? Lalle duniya ta zo ƙarshe. Malam, anya wannan meran mu ce? To ki sani, ba za mu taɓa yadda ki auri wannan yaron ba saboda ba wanda ya san asalin shi, ba mu san asalin shi ba.
Ba za mu taɓa yarda ki auri wannan yaron Kabir ba.
Dan Allah ki haƙuri. Ni ba wai ina jayayya da ku ba ne. Sai dai ni na san Kabir ba shi da wani aibu, kuma inda yana da shi ba zan amshe shi ba tun farko.
Zaɓi na kalmar da zuciya take so. Sake-sake da
Kin gane? Kar ki daga hankalinki akan wannan abu. Ki kwanta da hankalinki, za mu nemi mafita.
Wani irin mafita kenan kake nufi?
Za mu ɗauki wani mataki ne mai tsauri. Baba sannu.
Sau nawa ne maka sai dan ka rabu da ƴata?
Kai haƙuri baba. Yanzu ma kawai dai ina ɗan gaya mata ne da Allah da Annabi mu bi ku cikin laluma saboda kar abin ya zama matsala. Amma baba ku yi haƙuri. Na san mutane sun gaya muku abin da ba shi kenan ba, amma ku yi haƙuri.
Wannan karan ba zan taɓa yarda ba sai hukuma ta shiga tsakaninmu da kai. Dan ba zan tsaya sai baki ka hura ƴata kunne ba.
Badan Allah ka ya.
Inna lillahi, da Allah ka karɓi ta. Abin bai kai ga haka ba.
Wallahi na gaya maka sai hukuma ta raba mu da kai. Ku taki tafi gida.
A raina ina da zaɓin ra'ayi don kau da ruɗani. Zuciya na yi wa tanadi don kar a samu saɓani.
Ina wani Hajiya lafiya?
Likita, gani ba da ba. Je ka kawai.
Allah ja dinga haƙuri. Ya haƙuri Hajiya. Sannu. To an gode likita. Sannu. Ya haƙuri Hajiya, a dinga haƙuri.
Ni zan fita ko?
To sai kin dawo.
Sai na dawo.
Yawa. Sai na dawo.
Menene? Kaka ki zana. Menene?
Madan Allah.
Me ya kawo ki nan gidan?
Ki haƙuri.
Ca ne me ya kawo ki nan gidan? Wuce ki hita.
Mafakin
Kin san ca ne ki hita?
San ba fa ni da inda ya fi nan, Umma, dan Allah ki haƙuri. Ban yi haka dan kaina ba.
Ca ne ki wuce ko?
Mafakin san ba wai na
Ca ne ki wuce ko baki ji ba? Ca ne ki wuce.
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ba za ki ji ba kenan. To ni bari in hita in ban maki gidan. Ki zanna ki. Tunda gidanku ne, zanna. Ni bari in hita in ban maki gidan. Wuce, wuce.
Mero? Me ya kaki gidan nan? Tambayar ki nake, me ya kaki gidan nan?
Ke ita. Me kike yi na gidan? Wuce, na ce ki bako gidan nan ko? Na ce ki baki, kar ki ƙara dawowa nan gidan.
Wace yanzu
Na ce kar ki ƙara dawowa nan gidan ko ban ga miki ba? Wuce.
Ina zuwa hajiya, saboda baki da kunya, ke da kika ce ba kya buƙatar su, me da ke gidan nan? Kin ce mijinki ya fi miki kowa. Ke, kin ga dakata, tun muna shaidar juna da ke, ki bar ƙofar gidan nan. Tunda kin nuna mijinki ya fi kowa, sai ki koma gurin shi can, amma kar ki sake dawowa gidan nan.
Ya mai girma mai shari'a, ba shi da wata hujja da ta wuce ya ba ɗan maƙocinsa wanda yake karɓar bashi a wurin mahaifinsa, duk da irin tsana da ƙiyayya da Maryam take masa. Shi mahaifinta Malam Hamza bai damu ba, burinsa kawai ya aurar da ita gurin wanda zai dinga tatsa kamar saniya. Babu ruwansa da irin wahala da kunci da damuwa da za ta shiga. Don haka wannan shine burinsa. Ya mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da tausayi da ta dubi al'amarin yarinyar nan, ta sama mata farin ciki, ta fitar da ita daga irin halin kunci da takura da tsanani da za ta shiga. Ya mai shari'a, a tausaya mata, a yi mata adalci, a ceto ta daga irin bala'in da mahaifinta yake nema ya sata. Na gode ya mai shari'a.
Alhamza.
Aka daɗe.
Ka ji abin da lauyan da ya ka ƙara yake faɗa ko? Kana da abin da za ka ce?
Ban taɓa jin inda uba da ya suka shiga kotu ba, sai dai idan so take ta tozarta mu, shi sa ta kawo mana.
Malam Hamza.
Aka daɗe.
Kotu guri ne na neman yanci, ba gurin da za a tozarta wani ko waɗansu ba ne. Kuma kotu ba ta kawo ko kun zo wajen kotu ne don ya kasance a ɗauke ku abokan gaba ba a kankani. A gani? Guri ne wanda yake ake son a samu kyakkyawan maslaha. Don haka menene dalilin da ya sa ka hana Kabiru a wurin Maryam?
Amma alaikum salam.
Malam.
An dace?
Eh, an dace malam. Ya jikin nata?
Ina kika tafi ki bata dai cikin yayi zarta ta amai. Amai take ta yi.
Malam na kana kuka.
Allah shi yake ɗora bawa cuta a san da yaso. Kuma shi yake ba shi sauƙi a san da yaso. Amma jikin yarinyar nan yayi tsanani. In ban da wannan wayar da na bata ki wasa ma kuka take ta yi.
Allah shi sauke. Allah shi ba ta lafiya. Allah shi sauke.
Amin amin.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Cikin nan yayi zafi, asibiti na mutu. Babu wani abu da zan iya cewa a yanzu. Don ita wadda nake ƙoƙarin karewa a yanzu ba ta gane abin da nake nufi ba, saboda idanuwanta sun riga sun bushe. A irin ƙarfin da na san kotu tana da shi, za ta iya ɗaura masa aure yanzu yanzu kamar yadda lauyansu ya nema. Don haka jama'a, ina so ku shaida da cewar Ko da zan mutu in dawo inda ana dawowar ba, ba zan taɓa aminta Kabir ya auri Maryama ba. Amma in har ta aure shi, babu ni babu ita. Kuma duk wata alaƙa take tsakanin da ke ta yanke a matsayin ta ubanki. Ba wai ina nufin in yi miki baki ba ne, ki ce dan kanki, amma babu ni babu ki.
Malam Hamza, kotu ba irin wannan rabuwa ake so tsakanin ɗa da uba ko uba ko tsakanin ɗa ko ƴa da uba su yi a kotu ba. A gani? Yanzu abin da muke so, kotu za ta ba ku ɗan ƙalilan lokaci, ku je waje da kai da Kabir da Maryam, ku zauna ku sulhunta kanku don a samu kyakkyawan matsala.
Kada ki damu. Za ku yi aure da shi. Ko suna so ko ba sa so.
Amma ka san abin da ke damuna? Idan za a yi magana ai bai kamata a ce da ita ba, domin mai yawa ba ta iya fuskantar su ba.
Za ta iya fuskantar, ai dole ta tsaya. Ita ce fa mai neman haƙƙi.
Ka dai in ko? Kar ka je su bata mana tsari.
Ba abin da za su bata. Ta san abin da take yi. Kar ka damu.
Me ke damun ki?
Ban gane ba kamar ya.
Wani irin abu ke son ki saka kanki a ciki?
Shi ya kai ƙaran Kabiru. Shi kuma Kabiru ya kawo kotu. Su kuma kotu an san su da adalci, ba sa bar rashin gaskiya. Kin ga gaskiya ce ta yi halinta kenan.
Hakika Maryam, kin bani kunya kuma wallahi kin bani mamaki. Ai ni na ɗauka kin fa haka, ashe baki kai haka ba ma, ashe ke malalaciya ce.
Kai fa na san abin da ke damun ka. Kana gani na a nan gurin ka san ka rasa ni ne. Ni dama na fi ƙarfin ka. Ka san ba zan taɓa zama matarka ba.
Ai bari ki jin gaya miki. Tunda kika ɗauko iyayenki kika kawo su nan kotu, ni na cire ki daga cikin zuciyata. San da nake miki ya tashi daga so ya koma kiyayya. Daman ba dan kinki nake son ki ba ai. Ina son ki ne saboda daraja da kima da kamala ta gidanku, amma kin ɗauki wannan abin kin yi watsi da su. Don haka na cire ki daga cikin zuciyata, Maryam.
To sai me?
Maryam, wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Duk mutumin kirki ba zai goyi bayan ki kai iyayenki kotu ba. Wannan ba irin halinki ba ne, ba ɗaya daga cikin tarbiyyarki.
Ya umarce ni da ku zo ku sulhunta kanku, amma ya ku gani.
Fadan Allah ku yi haƙuri.
Haƙuri na mi, ki riƙe haƙurinki, riƙe kayanki, sai kuma mi.
Har yanzu kina nan akan bakanki na san auren yaron nan?
Rayuwar mace, zuciyar mace, zaɓin mu ne.
Ya ba mu amsa da muke tambaya. Don haka sai mu yi haƙuri, mun rasa 'yarmu.
Kai haƙuri, ba komi. Duniya ce ai ta ishi ba ruwa ji mama.
Kinga, kar ki kuka da Allah, ki kwantar da hankalinki. Zan baki duk wani farin ciki da kike buƙata. Kin ji ko?
Don Allah ka riƙe amana.
Kinga, zan riƙe amana. Kin ji ko? Zan baki dukkan farin cikin da kike buƙata. Wanda ke da abinki ai taki ma ta yi kyau. Wasu ba gudu suke su bar gidan iyayenki. Ke da ba zaman dadaro zaki ba, aure zaki? Ai da sauƙi.
Saboda baki da kunya yanzu ki ɗauko kafa kuma ki da wuce ki tafi na.
Dan girman Allah kada ka bari ta shiga gidan.
Ai ba za ta shiga ba.
Kada ka saki ka bari ta shiga gidan. Wuce ki. Wuce. Wuce ki ba mutane wuri.
Da zuciya take so, sake sake da kawa zuci take yi. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare, ita soyayya ra'ayin zuci a yau aure. Zaɓi na da wani ba zai zama daidai ba, abin da na so wani ba zai iya kalla ba. Zaɓi na sufa ce mai hanawa a yi ƙwace, sanadi shi fasila ce a yi ko da marece. Zaɓina, zaɓina, zaɓina.
Akwai berinda mai kira zubin. Muna da biredi mai kira shantu irin zototo ɗin nan. Gubza gurasa kenan, ma'ana banɗasho. Kuma akwai waina 'yar Sudan mai zuma da kanan fari har da masoro.
In ban da ƙazamin damu, me ya kai fura zane?
Kyankyaso abinci yaya aka yi? Kyankyaso?
Yanayin aikin namu ne a haka.
Wanda za shi Kano kuwa, me ya kai shi Dutsen Ma?
Allah ya haƙuri, ɗauke ta kuji, kun ci banza. Zunduma mana hannu kana. Gaskiya kin dace, kin yi karo da Alhaji Bazuka. In har zaki bani haɗin kai, ni naira a guri na ba wani abun ɓata lokaci ba ne.
Ayo haɗin ka ai tunin ma zan baka shi.
Ka iya cin shawarma da miyar zogale?
Wai kai baka gani ba ne kabewa ce?
A mahaɗin ta ne.
To ni jaki ne ko doki ne ko kuma raƙumi ne, ni zan ci kabewa.
Ai tunda kai ka zaɓa da hannunka.
In kai shashasha ne, ni ba yayaya ba ne.
Kai ne babban shashasha wallahi.
Ka san waye ni kake cin min shashasha?
Wai wane ne kai?
Dokar kenan, in dai ka zo gurin nan ka zauna kana bacci, a sheƙe ka da mari, kuma ko baka ci abinci ba sai ka biya kuɗin.
One of the G-Top giants, the makers of Jarumin Maza, Kamal International, resurfaces with another bombshell.
Gidan abinci.
Na ce ba. Kace me? Ka san nan gurin ba abinci kawai muke sayawa ba. Mukan yi wa mata wa'azi waɗanda suke zuwa da mazan su. Ke ki bi Allah, ki bi annabi. Ki bi mijinki, ki bi ubanki. Ba haka nace miki dan Allah dan annabi.
Kada ka sake ka shiga gonata.
To.
Gidan abinci.
Ka san na gaya ma idan ka shigo gona ta zan kaddamar ma.
Malamai.
Na taɓa ma shayi.
Na ka
Yau zan ma shayi.
Amin wallahi.
Gidan abinci.
Ina buƙatar lasisin gidan abincin nan.
Ba ma yin komai a gidan nan sai da izinin.
Oke, hukuma ne suka ba ku izini ku dinga kisan kai kenan?
Kusa gidan abinci gidan kowa ne, zuwa ake a ƙoshi.
To yau ina tabbatar maka da cewa sai ka kwana a sel.
Ni da ba barawo ba kuma me ne zan kwana a sel?
So nake ka yadda kai ɓarawo ne.
Barawo ne ni.
Caji kanka da kanka.
Allah kuɗin handa awo.
Allah ya tsine maka.
Na dama wallahi tallahi.
Shirin ya ƙunshi ban dariya gami da kai saƙo. Ba ka da sumar wani, mai ya kai ka irin cikon wani.
Ikon Allah, sai dai kuma gashi wani ya riga ka. Ai an biya mata kuɗin abincin.
Ya kamata a san waye biya mata don ita matar aure ce. Zan kai ka bariki. Idan kada ku sai ka nuna mini waye ya biya mata.
Gidan Abinci, labarin da kuma tsara shi Nasir Nate, shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda, ɗaukar nauyi Abdulaziz Dan Small, ba da umarni Kamal S. Alkali.
Ba girman ka ba ne. Yalla bai, ba
girman Allah
ba girman ka ba ne. Ai tunda mai gidan ma aka cuta.
Born apart, raised in different homes, living with different status, yet having a desire for each other. The Ali Nuhu team returns with Haɗin Allah, Haɗin Allah, Haɗin Allah. Bred together, living with same status, but having different feelings and thoughts about love.
Kanwata fa ya ɗauka ya kai za a yi mata fyaɗe.
Wannan taka ta fi raguwar mata ne a gari.
Kaga, ni fa mutunci na yafi wannan banzan ofis ɗin naka. Ina ma ofis ɗin yake a nan? Allah ba rana.
Such is the irony of life as they find themselves in a crossroad full of penury, sadness, and confusion. How is it resolved? Find out in Haɗin Allah.
Zubar hawaye ka sanya idanuwa suna yin kuka. Aure ya zai kasance tsakani da ni da kai haba yayana.
Zubar hawaye yau kin sanya idanuwa suna yin kuka. Abinda bai da kyau ki fahimta, ba za na aikata ba.
Kaina ya daure na kasan jure na shiga sabon yanayi.
Daure ki karɓa, Allah ya hore, daure ki daure, aure da ke zanayi.
Ba zan iya ba, na na sare zancen na kore kayan yamin nauyi.
Mun faro tare zan so makare, ke kuma kin ce baki duba ki duba.
A Garzali Miko movie starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, the sizzling siren, Rahama Sadau, the spontaneous actor, Babal Hayatu, and the rising star, Shamsuddin Daniya. Haɗin Allah, Haɗin Allah.
Allah, produced by Naziru Danhajiya, story and screenplay by Abdullah Amdaz, assistant director Sunusu Oscar 442, and directed by the Whiskey director Alin Hu. Haɗin Allah. Some love stories never cease to amaze.
Amarya mai daɗin suna.
Wai kai baka san wasa ba ne?
Wasa.
Ashe ki azzaluma ce, kai kin san kina da aure can wani wurin, kika sa na watsar da komai, na ɗauki al'amuran, na ɗauki rayuwata na danƙa miki, na ɗauki dukkanin dukiyata na danƙa miki so ba.
Saboda ina son ka?
Sai kika so ni da munafunci?
Ba munafunci ba ne.
Ha'inci ne?
Shi ma ba shi ba ne.
Ok, cin amana ne kenan. Macuciya, azzalima mara imani.
Amma dai kin san ba komai mutum yake samu ba.
Ban gane ba.
Dealing with a lady that is two-faced is always a predicament. There was a lady who specializes in treachery and deception.
Idanuna ba su yadda akwai mata a duniya ba sai ke soyi ba. Kunnuwana ba sa sauraron wani furci na wata mace in ba kalamanki ba soyi ba.
Maza suna da rayuwar da take bani mamaki. Sai su faɗi magana amma ba haka take a zuciyarsu ba kuma kai tsaye.
Ina son ki kuma da ke kaɗai zan zauna.
Ni dai kawai fata na don Allah ka riƙe ni amana.
Megadan Zinari Productions presents Mazan Fama.
Wannan wace iriyar ɗabi'a ce? Kin yi nasarar ƙwace dukiyar Alhaji da ƙaddarorinsa a gona saboda kin haihu da shi. Amma zan yi amfani da ƴan uwantakar da ke tsakanina da shi don bibiyar rayuwar in san dalilin da yasa kika shiga tsakaninmu.
Oozing with charm and elegance. Having men at her beck and call, riding high in her game, she becomes lost in her world. What is it and how do things unfold? Find out in Mazan Fama.
Na rasa wani abu amma kai kaɗai ne baka isa in rasa ka ba.
Da a ce ana mai da mutum ciki, da na mai da kai ciki na saboda san da nake maka.
Au, dama kina so in mutu?
Ka daina kira mun mutuwa.
A Bilkisu Mai Gadon Zinari film starring the crowned prince of Kannywood, Adam A. Zango, Yakubu Muhammad, Maryam Jibrin Gidado, Rabiu Rikadawa, Aisha Ibrahim, Jummai Rigachikun, and Abba El Mustafa as he bounces back with a bang.
Wato duk abin da ya farko yana tare da ƙarshe.
Ko dan kaga bana haihuwa ne, Alhaji?
To amma me yasa kika ɓoye masa cewa ke bazawara ce?
Mazan Fama. Written by Jamilu Nafsin, co-produced by Yunus Ma'azu, produced by Nazir Danhajia, and directed by the perfectionists, Kamal S. Alkali.
Ranakun da na ɗiba miki don in riƙa miki dariya sun ƙare. Ranakun da na shata layin ɗanɗana miki baƙin ciki da ɓacin rai sun kama. Ban taɓa son ki saboda Allah ba, ban kuma taɓa son ki don kyautata miki ba. Ina so in faɗa miki cewa ni mayaudari ne, ni maci amana ne.
Every player has an obstacle that becomes his Waterloo.
Allahu Akbar.
The Kingdom of Agadez. My grass is so green to notice yours is greener, and the opinion of others is immaterial. If you believe God Almighty is all-knowing, creator of all, and his authority is kun fayakun, be and it is. Two Effect Empire presents Ɗan Sarkin Agadez.
Na san ba ni da kyawun dubawa, ba ni da nasabar burgewa, ba ni da inganci.
Amincewarsu ba amincewa ta bace, ha kuma rashin amincewarsu ba rashin amincewa ta bace.
Ta ya za a yi a ce in zo maka da soyayya har cikin gida, ka tsallake ka fita waje ka je wurin wanda hijabin aure yake kanta?
Ya rabu da ita ne sanadiyar kama ta da yi da namiji kuma da aurenta.
Hali ake yabo mai ɗamara jira na da
Ɗan Sarkin Agadez.
To overshadow your best reasoning, you are doomed. When you backbite and backstab the people who trust you and believe in you, you are doomed. When you lie to get to the top, you are doomed. When you think you can play God, you are doomed. Dan Sarkin Agadas, an arena of deadly clashes of emotions. Dan Sarkin Agadas, a battle of love and materialism, a clash of beauty and sophistication.
Soyayya na wahala, soyayya akan gina sha wuya.
Soyayya na wahala, soyayya akan kana sha wuya.
Zubar hawaye, zubar hawaye, ke ce nake so, ke ce nake so, nake muradi, so na da girma, amma so da wahala, so wahala, sannan so na da girma.
Soyayya na wahala, soyayya akan kana sha wuya.
Dan Sarkin Agadas.
Dan ma ya gani idan Lamin zai sake rayuwa sau 1000 ya kuma bijire mun sau 1000.
Kai!
Wallahi da kin san ciwon naƙuda da baki raba ɗa da mahaifinsa ba. Akan naƙudan yaron nan sai da na kusan mutuwa.
Dan Sarkin Agadas. Ashe baki san so ba. Da kin san so, da baki bijiro da zancen matsayi ba. Wai gaya miki so na je shawara. Kin jahilci so. Na samu so. Na yadda da sanda na samu. Idan duk duniya sun kasa kallon haka, na ga haka, kuma na yadda da haka.
So ya rinjaye iyayenka, umarnin iyayenka, to za ka haƙura da so ko ka haƙura da kyakkyawan nasaba. Za ka haƙura da so ko ka haƙura da masarauta. Za ka haƙura da so ko ka haƙura da mu.
Ba zan iya haƙura da so ba. Ba zan iya haƙura da so ba. Amma zan iya haƙura da koma menene. Na haƙura. Dan Sarkin Agadas, a clash between poor, the mighty and the rich.
Zaɓi na kalmar da zuciya take so, sake sake da kawa zuci take yi. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare, ita soyayya ra'ayin zuci a yau aure. Zaɓi na da wani ba zai zama daidai ba, abin da na so wani ba zai iya kalla ba. Zaɓi na sufa Da zuciya take so, sake-sake da kawa zuci take yi. Ita tarayya rukuni ne na zaman tare, ita soyayya ra'ayin zuci a yau aure. Zaɓi na da wani ba zai zama daidai ba, abin da na so wani ba zai iya kalla ba. Zaɓi na sufa ce mai hanawa a yi ƙwace, sanadi shi kwasila ce a yi ko da marece.